Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 26. Shikenan Alhaji, hankalin shi ya kwanta, ya kashe min ya. Ya za ta kashe kanta ta mutu, ta ƙarasa fada tare da rungume Aira da kun fake fita daga bakinta. Fashewa da kuka Mama Halima ce cikin kidimewa ta ta fito da mota dan abu har lokacin suna wajen ɗaurin aure. Mama ko cikin tashin hankali ta amshi Aira da ke hannun Momi ta sungume ta suka yi waje. Ina za ku kai ta kuma? Ku bar min ita tunda ta mutu. Hankalin shi ya kwanta, ya kashe min ya. Momi ta faɗa tare da bin bayan su. Su mama. Rubuta yayar ta Ramla ta ce ki haƙuri, asibiti za a kai ta a tabbatar da mutuwar ta yi. Ba ta yawo ne ba sai ganin mami suka yi tasu laliya wajen sumamiya. Aira kuwa cikin tashin hankali mama ta sanya ta a mota ta shiga ta riƙe ta. Mama Halima ta yi wa motar ki kai tsaye asibitin da ta Aminu Kano suka nufa. Suna isa emergency ya nufa da ita. Cikin kankanin lokaci manyan likitoci suka dukufa a kanta don ceto rayuwarta. Mama Halima waje suka tsatsaya sai Safa da Marwa suke. Mama Halima ce ta hango Momi tare da yayan nata, cikin sauri ta nufi wajen ta ce, "Yaya, lafiya? Me ya kawo ku asibitin nan?" Cikin tashin hankali Daɗi ya ce, "Arman ne ba lafiya, yake a manjin, yanzu haka yana emergency. Ba mu san halin da yake ciki ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mama Halima ta faɗa tana hawaye. Ta ce, "Allah ya bashi lafiya, kun ga dai irin halin da kuka jefa 'ya'yanku." Sannan ta kalli Momi da ke zama tana kuka ta ce, "Sannan ta Allah ya bashi lafiya." Goge hawayenta Momi ta ce, "Amin. Halima, wa kuka kawo?" Aira ce muka kawo, ta sha fiya fiya za ta kashe kanta ko ma ta mutu. Ba mu dai sani ba, sun dai shiga da ita ciki. Cikin tashin hankali Momi ta miƙe tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mu dai muna ganin kaddara." Sannan ta kalli Daɗi ta ce, "Hankalinku ya kwanta, shikenan, in suka mutu sai ku zubar da ruwa a ƙasa ku sha. Kun cuce mu Alhaji. Ɗana ɗaya tilo, shikenan kun mun sanadin mutuwar shi. Ga ta can ita ma ta sha fiya fiya duk saboda ku. Hankalinku sai ya kwanta idan suka bar muku duniyar." Ta ƙara ta faɗa cikin kuka. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ni da kike magana ni ma ba shi kaɗai ba ne ɗan nawa, za ki ce wani ɗanki ko ina da wani ne bayan shi? Ai za ka iya ƙara aure ka haifi wasu ma. Ka auri wasu ka haifi wasu 'ya'yan da yawa, ni fa daga shi na gama haihuwa shi kaɗai. Gashi nan kuma za ku kashe min shi." Kallon Anta Halima Daɗi ya ce, "An ɗaura auren ne?" Tana hawaye ta ce, "Yi, an ɗaura." Labarin ɗaurin auren ne ma ya sanya ta yunƙurin kashe kan nata. Dafe goshin shi Daɗi ya sannan ya kalli Mummy ya ce, "Kin ji an ɗaura. Da ba a ɗaura ba da sai na je mu san yadda za a yi." Cikin kuka Momi ta ce, "Ai tun kafin a ɗaura na ce ka je ka bashi haƙuri ku bari su auri juna, kaki." Kan Daji ga baki ɗaya kulle, ga rashin lafiya Arman da ba san halin da yake ciki ba, ga Momi ita ma tana neman caza mai kai. Rungume ta tare da lallashin ta ce, "Ki yi haƙuri. Ki yi shiru, ba na son wannan kukan naki, a da zani ce musu. Allah ya ba su lafiya. Sannan zan yi magana da mahaifin nata, tunda haka kike so ki daina kuka. Ki goge hawayen naki." Goge hawayen ta Momi ke tare da kiɗa mishi kai kamar wata yarinya. Abu bayan ya dawo ya samu wannan labarin tashin hankalin. Alhaji Yusuf kawai ya faɗa halin da ake ciki. Cikin kankanin lokaci suka sallama mutanen da suka gayyata, ba su yarda kowa ya ji wannan labarin ba. Sosai Alhaji Yusuf ya shiga tashin hankalin amaryar shi guda na asibiti. Halin mutuwa ko rayuwa. A tashin hankali biyu ga na mami da ke suma a ɗaki. Ruwa ya ɗauko ta da yayyafa mata, sai da yayyafa mata sau uku tukunna ta fara sauƙi ajiyar zuciya. Shi ma Abba ajiyar zuciya sauke don sosai yake son mami da ƙaunarta. Bai son wani abin ya same ta. Mami na tashi ganin Abba ya sanya ta fara kuka, ta ce, "Ka tafi, bana son ganin ka Alhaji. Ka kashe min ya, hankalinka ya kwanta, wallahi yau sai ka sake ni. Wallahi ba zan ci gaba da zama da kai ba tunda baka da imani." Sosai Abba ya sanyi kallon Anti Fadila da ke yi wa mami firfita ya ce, "Wani asibiti aka kai ta?" Asibitin da ta Aminu, ta bashi amsa. Tashi Abba ya ce, "Bari na je can asibitin. Ita kuma ku kula da ita sosai." Yana gama faɗa hakan ya fita. Tare da Alhaji Yusuf suka tafi asibitin. Suna zuwa suka tarar da su mama turko-turko. Tare suka ci gaba da zaman jiran fitowar likitocin yayin da Abba da Daɗi ko kallon juna ba su yi ba.
Suna zaune wani likita ya fito ya ce, ina waɗanda suka kawo Hajara wacce ta sha fiya-fiya? Har rigar cewa ga munan suke. Mama ke kal su mama ne suke magana, kallon su ya ce, amma fa gaskiya yarinyar nan ta auna arziki. Rabon kwana a gaba ne tare da ita, amma gubar da ta sha mai kashewa ce nan take. Yanzu mun yi bakin ƙoƙarin mu wajen ganin mun bata agajin gaggawa, alhamdulillah mun samu komai ya daidaita. Sai dai ba za ta tashi yanzu ba, za ta iya kai gobe. Gaskiya za ku iya shiga, za ta iya zuwa gobe, gaskiya za ku iya shiga ku ganta. Alhamdulillah duk suka ambata tare da sauƙi ajiyar zuciya, musamman Alhaji Yusuf. Momi ma sosai ta yi hamdala duk da tashin hankalin ciwon Arman da suke ciki. Dukkaninsu ɗakin da Aira take suka nufa, kwance suka tarar da ita saman gadon marasa lafiya. Ba ta motsi sai drip ɗaura a hannunta. Numfashi ne kawai zai tabbatar maka da tana da rai. Shi ma ba sosai ba, sai wanda ke kusa da ita ne zai gane tana yin shi. Cike da tausaya Mama Halima da mama suka ce, Allah ya bata lafiya. Abba sosai ya tsorata ganin har akan abin nan za ta iya kashe kanta. Shi ma a jihar fatan samun lafiya ya mata. Alhaji Yusuf ba ko kunya je ya zauna a gadon tare da kama hannunta guda da babu komai ya ce, Allah ya baki lafiya matata, ya tashi kafaɗinki. Mama Halima da haushin shi take ji, tsaki ta za tare da fita, ita ma mama fitar ta yi dan haushin shi suke ji. Ta ce, mai budurwar zuciya kawai, wannan riketan katon Alhaji zai ba figegiyar ya. Ko ba ta mutu ba yanzu wannan ai sai ya iya kashe ta, ina shi ina ita. Sai wajen 10 tukunna Dakta ya fito tare da su, tare da cewa su daɗi su biyo shi ofis ɗin shi. Cikin girmamawa bin shi suka har ofis ɗin, hankalin su da tashi. Bayan sun zauna kallon su ya ce, Alhaji, mun iya bakin ƙoƙarin mu wajen ganin mun shawo kan lamarin ɗanka. Alhamdulillah mun ɗan ci nasara kaɗan, zuciyar shi ce take gab da bugawa. Wanda idan ba a yi sauri wajen ganin an yi mishi abin da yake so ba, komai zai iya faruwa. Sannan yanzu Egypt za mu tura ku, mun yi magana da babban likitan zuciya da ke can. Gobe a shirya tafiyar kawai sai mu tafi tare, insha Allah zai samu lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Cike da tashin hankali momi da ke kuka ta ce, ciwon zuciya kuma? Arman din ne yake da ciwon zuciya? Inna lillahi, na shiga uku. Kwantar da hankalin ki Hajiya, insha Allah zai samu lafiya, ki yi mishi addu'a. Girgiza kai momi ke ta ce, to dakta mun gode. Yanzu a shirya tafiyar gobe har ni sai mu tafi. Ba matsala. Daji ko ya kasa magana, kallon Dakta ya ce, ai da abin da ya kamata zan turo PA ɗina. A shirya komai, don Allah ka taimaka mana da sakar mu rasa shi. Shi kaɗai muke da shi. Insha Allah Excellency zai samu lafiya. Amma a yi ƙoƙari wajen ganin an bashi ko an mishi abin da yake so. Dan ciwon nashi na attack ne, kamar ya ji ko ya ga abin da ya fi ƙarfin kwakwalwar shi ne. Girgiza kai daɗi ya ce, insha Allah yanzu za mu insha Allah za mu yanda ka ce. Za mu iya ganin shi yanzu? Ba matsala ranka ya daɗe, za ku iya ganin shi, amma kar a yi mishi hayaniya. A tare da data momi da daɗi suka je suka ga Arman. Momi sai ta kuka ganin ɗan nata ya sha kamar gawa. Cikin kuka ta ce, Allah ya baka lafiya my son. Dadi ko ya jima yana zirga-zirga. Fitowa ya inda Sabo suke ya nufa, yana zuwa kallon shi ya ce, za mu iya magana? Ba tare da Abba ya kalle shi ba ya ce, ba matsala. Kallon Alhaji Yusuf daji ya ce, ko za ka ba mu wuri? Ɗage kafura Alhaji Yusuf ya tare da komawa ɗakin da Aira take don ƙara ganin jikin nata. Kallon Abba daji ya kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, dama alfarma ce nake son nema wajen ka akan maganar yaran nan. Ni ta ɓangare na na hakura sa auri juna, tunda dukkaninsu suna cikin wani hali kuma suna son junansu. To ai an riga an baro magana a baya, ko baka da labarin da azan aka ɗaura aurenta? Sai dai ku magana da mijinta yanda yake yanzu ba ta hannuna. Daji dan ne zuciyar shi kawai yayi, dan sosai yake jin haushin yayan nashi, kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, oke, haɗa ni da mijin nata. Ta waya Abba ya kira Alhaji Yusuf, yana zuwa Abba ya bar wajen tare da barin asibitin ma baki ɗaya. Kallon Alhaji Yusuf daɗi ya ce, kai ne mijin mama na Hajara? Eh, ni ne, lafiya? Ajiyar zuciya Abba ya sauke ce, ina son ne ka sake ta saboda ɗana yana cikin wani hali. A saboda ita, sannan ita ma saboda shi ta shiga halin da take ciki. Suna son junansu. Ka sake ta ta auri wanda take so, ni kuma daga miliyan 1 Abin da ya kai biliyan zan iya kashewa saboda ɗana. Ka faɗi da abin da ka kashe tun daga neman auren har aurenta, zan ninka maka so 10 shi. Alhaji Yusuf jin maganar Daddy ma yake ya raina mashi wayo. Yanda yake magana a gadara, ga maganar da ya zo da ita, ko hauka yake? Ai ba zai iya sakin matar da ta zamo mai allura cikin ruwa ba. Hauka ma yake zai sake ta? Cike da girmamawa Alhaji Yusuf ya ce, "A gaskiya Excellency, ka yi haƙuri. Amma ba zan iya sakin ta ba, ina son ta sosai. Ni ma zan iya shiga halin da ɗan naka ya shiga ko ma fiye da nashi. Allah ya bashi lafiya, amma ka yi haƙuri, ba zan saki matata ba." Yana zuwa faɗa hakan shi ma ya bar wajen tare da ɗaukar motar shi ya bar asibitin. Daddy sosai ran shi ya ƙara kulluwa har ya sauke fushin shi. Har ya sauke fushin shi, shi da aka yi wa laifi ma ya nemi alfarma, amma za su hana shi. Cike da ɓacin rai ya koma ɗakin da Arman yake tare da ɗaukar aniyar har abada ba zai ƙara neman alfarma wajen su ba. Kallon Momi ya ce, "Dama na faɗa miki mutumin can bai da mutunci. Shi yasa tun farko ban je neman alfarma wajen shi ba." Nan ya kwashe yadda suka yi faɗa wa Momi. Cike da hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri." Sannan ta kalli Arman tare da murzanai ta ce, "Allah ya baka lafiya mai sani, cire maka ƙaunar yarinyar nan a cikin zuciyarka. Zan je mu ci gaba da shirya tafiyar nan gobe don komai ya zama cikin ready." Yana mishi kai Momi te ba tare da ta ce komai ba. Momi ita ta kwana tare da Arman wanda ko motsi baya yi. Aira ko Mama Halima ce ta kwana da ita. Washe gari wajen ƙarfe 12 na safe Aira ta farka da suna Arman ta farka a bakinta. Su Mama Halima da Alhaji Yusuf na Aisha da Anti Ramla da yayar Mami dukkanin su hankalin su ya koma wajenta. Cikin sauri Aisha ta garan tare da kama ta ce, "Alhamdulillah sister, kin tashi?" Aira take jin ta kamar ba ita ba, ta buɗe idanuwanta a hankali. Sai kuma ta nishi a hankali ta ce, "Yaya Arman, ku kai ni wajen shi." Hawayen tausayin yar uwar tata ne suka zubo mata, ta ce, "Kina lafiya ko sister? Ba abin da ke damun ki?" Kiɗa mata kai Aira ta yi, "To ki buɗe idon ki ki kalle ni." Bude idon ta ta kalla, abubuwan da suka faru ne suke dinga da mata a ƙwaƙwalwa. Rufe idon ta ce, "Sister, ya Arman yana ina? Please ku kai ni wajen shi." Hawaye kawai Aisha take, ta ma rasa amsar da za ta bata. Alhaji Yusuf ne ya dawo tare da Delta ya ce, "Duba ta Delta, ta farka." Tare da Delta suka nufi wajen ta. Likita ya ce, "Tashi ki kalle ni, kin ji?" Ba musu wayar ta buɗe idon ta, Aisha ta kama ta ta zaunar da ita. Murmushi Delta ya ce, "Ba kya jin komai? Me kike ji a jikin naki, ko normal kike ji?" Gana mishi kai Aira ta ce, "Ba komai, please ku kai ni wajen yaya Arman, shi nake son gani." Alhaji Yusuf sosai yake jin kishin sunan wani da take ambata. Haka ne ya danne zuciyar shi, kama hannunta ya tare da cewa, "Jikin naki baby?" Wani irin kululun bakin ciki ne tun karo wa Aira, fuzgiya hannunta ta tare da jin tsaki. Dan a duniya babu wanda ta tsana take jin da tana da dama da za ta iya kashe shi sama da wannan bakin mutumin. Sosai Alhaji Yusuf ya ji ba daɗi, amma kuma ya san dole ya haƙuri da hakan tunda ba ta san shi, har ya samu ya shawo kanta. Kuka Aira ta fashe da shi tare da fada a jikin Aisha ta ce, "Anti, ku kai ni wajen shi please, ku taimake ni ku kai ni ko ganin shi na yi." Mama Halima ce ta taso bayan ta goge hawayenta ta kama hannun Aira tare da miƙar da ita. Ta ce, "Mu je ki gan shi sai ku yi ban kwana." Cikin sauri Aira ta miƙe tana hawaye ta ce, "Yauwa mama, don Allah ki kai ni wajen shi, yana ina?" Cike da bacin rai Alhaji Yusuf ya kalli Mama Halima ya ce, "Da izinin wa za ki kai ta wajen wani? Kin manta da igiyar aure na a kanta? To ba inda za ta." Cike da bacin rai Mama Halima ta ja tsaki tare da cewa, "Wannan kuma baka isa ba. Dan uwanta ne, ko ba alaƙar soyayya tsakanin su dole zan kai ta su yi ban kwana." Tana gama faɗa haka ta bige hannun Aira suka yi waje suka nufi inda Arman yake. Arman an gama shirin komai har an fito da shi akan gadon marasa lafiya. Har lokacin ko motsi baya yi. Momi na bayan masu tura shi sai kuka take duk da tare da ita za su tafi. Nan suka haɗe da su Aira ana shirin fita da shi daga asibitin. Kallon Momi Mama Halima ce ta ce, "Ki yi haƙuri, insha Allah zai samu lafiya." Sannan ta kalla Aira ta ce, "Gashi nan, sai dai ki yi mai fatan samun lafiya." Cike da rudewa Aira ta fuske hannunta daga na Mama Halima tare da ruga ta fada kan Arman da ke kwance, ta fashe da wani irin kuka mai shiga rai. Sosai take kuka, kanta na ƙirjin shi, ta ce, "Ya kai ne cikin wannan hali? Ya karkai mun haka.
Ba mu yaka da kai ba, mun yi wa juna alƙawarin rayuwa tare. Yaya, ka manta alƙawarin mu? Kai da kanka fa ka ce mu riƙe alƙawarin juna. Sannan ta nuna zoben ta ce, yaya, da kanka fa ka bani zoben nan, ka ce na alƙawari ne. Kar ka tafi ka bar ni. Kar mu ci amanar soyayya. I love you yaya, kai kaɗai nake so, kai kaɗai ne mijina. Ka tashi, Aira ce. Aira ce a kusa da kai. Ba Aira kaɗai ba, ta mutanen da ke wajen kukan tausayi suke. Mami ita ma kuka take, rungumo Aira ce ta ce, haƙuri za ki yi dota. Ki mai fatan samun lafiya kin ji, ke kuma Allah ya baki zaman lafiya da mijinki. Kuka Aira ta fashe shi tare da kankani Arman gam ta ce, momi ki rabu da ni. Ni ya Arman ne kaɗai mijina. Yaya ka tashi don Allah, Aira ce fa. Ta faɗa tana girgiza shi. Ɓambare ta momi ta yi amma ta kasa saboda ba riƙon wasa ta yi mishi ba, gashi ta sai magana yake. Akan lokaci na ƙurewa, jirgi ya kusa tashi. Mama Halima da momi suka yi ƙoƙarin bambare Aira daga kanshi sai kuka take. Da ƙyar suka bambare ta, suna bambare ta suka ga Arman na motsi. Cike da mamaki suke kallon shi. Kun gani, dama na ce muku zai tashi. Yaya ka buɗe idon ka, Airansa ce fa. Buɗe idon shi yayi a hankali ya sauke sa kan Aira. Murmushi Aira ta sakar mishi duk da hawayen da yayi face-face a fuskar ta faɗa a jikin shi ta rungume ta ce, ina son ka yaya. Please kar ka tafi ka bar ni, ina tare da kai, kar ka manta alƙawarin mu. Ka manta kai ɗin jinin jikina ne? Lumshe idon shi Arman ya duk da zafin ciwon da yake ji a zuciyar shi. A hankali ya ɗaga hannun shi tare da riƙo hannunta. Yana murza daidai kunnenta ya kai bakin shi a hankali kamar mai koyon magana ya ce, my cutie. Cike da farin ciki yara ta ce, yaya. Lumshe idon shi sai kuma ya buɗe hankali ya raɗa mata, ina son ki my cutie. Ki riƙe min amana ta, alƙawarin mu yana na, karki ci amana ta. Ki riƙe min amana kin ji? Na baki amanar kaina ki riƙe, ke ma na baki amanar kanki, ke tawa ce. Tawa ce ke kaɗai, ki yi haƙuri ki yi wa mahaifinki biyayya, kafin na dawo ina tare da ke. Duk tsuntsi duk wuya alƙawarin mu yana nan, ina son ki. Duka a hankali yake magana cikin ƙarfin hali, dan a rarrabe yake maganar. Goge hawayen ta ce ta ce, ina son ka ya, kai nawa ne ni kaɗai, ni ma taka ce. Please ka tashi. Me ya same ka ne yaya? Tari ne ya zo Arman cikin sauri Ara ta ɗaga shi cike da tashin hankali ta fashe da kuka. Ganin Arman na taron jini. Jini yana zubowa daga bakin shi. Rata ne ya ce ku yi maza ku tura shi a saka shi a mota, ciwon yana ƙara tsanani. Cikin sauri aka tura Arman don a saka shi a mota a tafi airport da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata.